Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmin duniya baki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To, ina so da Allah yan uwa musulmi gaba ɗaya a taya ni dubawa shafukan sada zumunta gabaki ɗaya. Ko da yake na duba na bincika, ni ban ga ba, iya gani na dai ban ga ba inda na ga akan magana Emmanuel Macron, shugaban ƙasar France, da ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban ga wani daga cikin manya-manyan mu na ƙasar Nijar ba ya yi magana a kai ba ta la'antar shi ko kuma wani abu makamancin haka ba. Na ga mace guda ɗaya cikin garin Niamey ta yi magana da Faransanci, ta la'ance shi, ta la'ance shi, ta la'ance shi. Amma ni iya gani na, iya saurare na, iya bincike na dai ban ga ba wani babba na ƙasarmu Nijar da yi magana a kan wannan abun ba. Amma na gani ƙasashe da dama, ƙasashen duniya an yi magana a kan wannan abun. Hatta nan ƙasar Libya, ni da nake nan cikin ƙasar Libya, da ƙafuwan nan nau na taka hoton Emmanuel Macron a ƙofar shaguna. Na shiga sayan kayan masarufi da kayan alatu dai na more rayuwa. Iya shagunan da dai na shiga, na ga hotuna a kan ƙofar shago, wurin inda mutane suke shige da huci, ana tattaka hotunan shi. Na gani a talabijin, na gani, na saurara a rediyo, amma har yanzu ban ji wani babba na ƙasar mu ba ko wani dai wanda ya kamata ya faɗa a ji ya yi magana ba a kai. Me ya sa haka? Me ya kawo haka? Amma iya bincike na ne fa, ban ce ba ba a yi ba, kuma na ce ba a yi ba tunda ban gani ba. Abin da ban gani ba, ba zan ce na gani ba, ko ba gaskiya ba? Shine nake tambaya, nake tunatar da matasanmu na ƙasar Nijar gaba ɗaya da dai mutanenmu gaba ɗaya na ƙasar Nijar, da Allah a taya ni dubawa. Ni na yi iya diba ta dai ban gani ba. Me ya kawo haka? Shugabanninmu, manyanmu, malumanmu, iyayenmu, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ƙimar manzon Allah aka taɓa fa. Duk wanda ya taɓa ƙimar manzon Allah, mu ba ma tare da shi, ba ma tare da shi, ba ma tare da shi. Ko wane ne shi. Manzon Allah ya fiye mana ƙasarmu Nijar, ya fiye mana ƙasarmu Nijeriya, ya fiye mana duk, kai duk duniya ma baki ɗaya. Ya fiye mana komi da ke cikin duniyan nan, insha Allahu. Kenan wannan mutuncin manzon Allah aka taɓa, mun gani mutane da dama sun yi magana a kai, amma ni ban ga ba na ƙasarmu Nijar sun yi maganganu a kai ba. Suna dai maganar kamfen su na siyasa da wasu abubuwa, wasu batunsu daban, wani ganawa da irin ambasadar da wani waye waye jikadu wane ne na ƙasashen waje na neman tallafi a yi waye 'yan Nijar. Mu tallafin da ake roƙa daga ƙasashen duniya ba mu ga komai ba a ƙasa. Mu ba mu san me ake yi ba. Kawai dai ana zuwa da sunan talakan ƙasar Nijar suna da yunwa, suna da yunwa, ana amso dukiyar mutane kuma ba bamu ba ake yi. Kawai muna nan yawon tabura da kullum. Mu da ƙarfinmu muke nema muna ci, insha Allahu. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsaga mana bakin nan namu, insha Allahu ba zai hana mu abincin ci ba. Amma duk wanda ya taɓa ƙiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma tare da shi. Magoya bayan France, ku nake wa magana. Eh, ku nake wa magana, magoya bayan Faransa. Kun ga dai abin da yake. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lahiya, muna ma kowa fatan alkhairi. A taya ni duba wannan tukun, sai a gaba zan yi magana. Dan an taɓa ƙiman manzon Allah, ba za mu taɓa dauriya ba mu amince da haka ba. Wallahi ba ma tare da kowane ne ma, ko ma waye ba ma tare da shi, insha Allah. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina ma kowa fatan alkhairi. Sallama irin ta addinin Islam. Salamu alaikum. Sai an jima, sai nan da kwana 2 ina nan ina bincika in ga me zan gani. Magana sai nan gaba. Wallahi duk wanda ya taɓa ƙiman manzon Allah, muna nan za mu hau shi kai inda na'in, kai inda ƙarhinmu ya ƙare. Wallahi Allah, darajar manzon Allah ta fi mana komi duk duniyan nan wallahi. Ina ma kowa fatan alheri.
Salamu alaikum.